Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar kusan dai son shokaji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda tsarin biyan Moniepoint loan yake. Mutane da dama suna tambaya ta, musamman idan sun ga ina tallata akan abin da shafi Moniepoint loan, sai suka tambaya cewa shin ya tsarin yake. To insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda yake daga farko har ƙarshe. Amma kada ka mance ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Saboda idan har baka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ba, za ka sai da min tambaya, wanda kuma wannan tambaya ita ba na so. Kallon bidiyon daga farko har ƙarshe shi zai sa ba za ka yi tambaya akan abin da shafi wannan harkar wata Moniepoint ba. Da farko misali, idan har kana son ka sani, zan shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, misali kamar haka. Gashi na shiga dashboard ɗina, sai in tona loan. Idan shiga loan, sai in tona inda an sa loan simultaneous schedule, gashi nan. Sai in taɓa shi kamar haka, in taɓa shi kamar haka. Misali sai in taho, in ya buɗe kamar haka, yana buɗewa kamar haka, sai ka taho nan ka sa kuɗi. Misali bari mu ce miliyan 1, kila kana son miliyan 1 a matsayin rance, miliyan 1, sai ka taho nan ka sa 0.18% ne suka cirewa. Idan ya zama da kai biyar ne kana son ka gwada misali, sai ka taho nan loan tenure, gashi loan tenure, kila kana son ka biya duk bayan wata, saboda akwai masu ra'ayin biya, ana biya wata wata, ana biya sati sati. To wannan bidiyo zai nuna maka ne da ake biya duk bayan wata wata. Misali gashi, sai ka kamar haka, kana shiga kamar haka, sai ka taho nan ka sa loan tenure, gashi haka, shi ma ka taɓa shi. Wata nawa? Ana biya wata 3, ana biya wata 6, ana biya wata 9, ana biya wata 12. To wannan bidiyo na ne da ake biya cikin wata 12. A taƙaice ne a baka miliyan 1 ka biya wata 12, sai ka nuna continue. Bayan ka nuna wata 12, gashi nan na continue. Kana danna continue, sai ka tona frequency, a taƙaice sai ka danna monthly, gashi nan, sai ka danna. Bayan haka sai ka tona ina ka sa starting nan, gashi, sai ka sa yau muna 21 misali, sai ka 21, gashi nan, sai ka yi continue. Bayan ka taɓa kamar haka, sai ka tona nan ga run maturity nan, sai ka sa 0 kamar haka. Kana sa 0 kamar haka, shikenan, sai ka danna submit. Kana danna submit, za ka jira domin ta baka bayanai. To a dai wani lokaci, kamar da muka ce, muna son bashin miliyan 1 cikin shekara guda, kuma za mu biya wata wata. To nan an haɗe ma kuɗin za ka biya ne baki ɗaya. Idan an ka baka miliyan 1, a cikin wata 12 za ka biya ₦1,356,100. To kun ga misali, idan ma za ka rage sai 356,000, wato kwanan shekara kenan. Hakan ya kama kenan duk kwana za a caje ka wato ₦1,000 a matsayin su ne a interest, wato kuɗin ruwa a taƙaice. To idan ka miliyan 1, za ka biya ₦1,356,100 cikin wata 12. Yayin biyan yake? Duk bayan wata wata ake biya. To za mu tona ina ce principal domin mu yi bayani dala dala. Principal ana nufin wato kuɗin da an ka baka rance, ga su ne ga wato miliyan 1 kenan, ga su miliyan 1. Sai nan total interest, kuɗin ruwa, interest, wanda bai san interest da turanci ba, to ana nufin kuɗin ruwa. Kuɗin ruwa to su ne nan ga 356,100. To shi sa an ka haɗe da wa'yan ga principal da wani interest, an kaɗe su duk guda ne nan ga suna da araba gida 12, duk wata ga abin da zaka basuwa, da fata ka fahimta. Sai wa'yan su kuma management fee, ga su wa'yan management fee ɗin nan kuɗi na harkar management na banki, da lokacin da an baka wannan bashin, banki zai zare su. A taƙaice zaka biya wannan a matsayin kuɗin banki na aikin su, misali management fee a taƙaice. Sai wanga VAT. VAT ɗin nan shi kuma shine Najeriya na VAT, haraji. Zaka biya ₦750 a matsayin haraji. Wannan harajin zai shiga cikin asusun gwamnatin tarayya ne, da fata ka fahimta. Idan ya zama na yau ne ka fara ka starting da yau ne misali ka anshi bashin, misali da kuma da muka nuna misali starting da yau 21 da August 2026, to za ka biya, za ka iya kammala biya 21 da watan August 2027. Haka kenan wata 12 kenan, da fata an fahimce ni. To shine wannan tsarin a taƙaice. Yanzu to sai mu shiga tsarin yadda za ka rinƙa bai kuɗin daki daki. Misali 21, 21, yanzu misali idan an ka baka 21 August yau kenan ko, to ba za ka biya ba sai 21 September. A taƙaice sai na saman kin 21 sai ka biya. Gashi nan an ka ce watan farko 21 September 2026 za ka fara biyan kuɗi. A gaba ɗaya abin da za ka biya 139,100 133.3, waton na watan farko kenan. Watan farko za ka biya su ne. Idan ka da wannan principal da wannan interest, zai kama maka 139,133. Su ne a taƙaice. Don haka watan farko za ka biya 139,133. Watan farko za ka bi kuɗin cikin account ɗinka, da zarar 21 September ta ya za ka zare. Don haka tun on 20 September za ka bugan kuɗin, ta da sha ne na yi za ka zare kuɗin watan 139,133 watan farko. Da fata ka fahimce ni. Kana kammala watan na farko, to ba za ka sake biya ba sai kuma Oktoba, wata na biyu, shine 21 da watan Oktoba kenan, 2026. Shi ma yanzu ga abin da ka biya, kuɗin suna ragewa ne. Misali, wancan wata ka biya 139,133, to wannan watan na biyu kuma za ka biya 132,833. Kun ga kenan kuɗin su ɗan ragu. To haka suka yi. Haka idan ka tara wa'annan kuɗin principal ɗin nan 33,333, sannan kuma da interest 49,500, suna zai baka jimillar waɗannan kuɗin za ka biya lokaci guda 132,833. Su ne za ka biya wata na biyu. Ka biya wata na ɗaya 139,133, wata na biyu sun rage, za ka biya nawa? 132,833. Sai wata na uku, November kenan, 21 November. 20 November za ka biya 129,833. Suna haka in ka haɗa wa'yan ga principal da wa'yan ga suna zai baka 130, 129,833. Wata nawa kenan? Wata na uku kenan. Sai wata na huɗu. Shi kuma wata na huɗu za ka biya 123,833. Wata na huɗu kenan. Sai wata na biyar, shi ma za ka biya 120,533. Ga shi nan wata na biyar, January kenan. Sai February, 20 February, wata na shidda, za ka biya 115,883. Duk wanda zai fahimta, ko in ce wanda ke lura, zai ga cewa kuɗin farko an fara biyan su da yawa, da ƙarshe kuma za a biya kaɗan kaɗan a rage. Yayin da kake biya, kuɗin ruwan suna ragewa. Yayin da kake biya kuma, kuɗin da ake baka bashi suna ragewa. Kamar watan farko, in mun ce za mu biya nawa? Gashi wajen 130,000, 139,133. To yanzu ga wajen watan January, wajen watan shidda, an ce za ka biya 120,333. Kun gani kuɗin sun rage, ana yi ana rage su, ana yi ana rage su, sai da kai kanka za ka yi su ɗan biya. Sai wata na gaba, sai 21 February, shi ma za ka biya 115,883. Sai wata na gaba shi ma March, za ka biya 108,533. Kun gani kuɗin suna ragewa. Sai wata na gaba shi ma 21 April, za ka biya 106,583. Sai shi ma sai wata na gaba, May kenan, za ka biya 100,333. Sai watan June shi ma na gaba, za ka biya 97,283. Sai wata na gaba, July, shi ma 21 July, za ka biya 92,333. Sai wata na ƙarshe, wata na 12 kenan, 20 August kenan, shekara ta dawo kenan, za ka biya 87,983. Kun gani yayin da kake biya kuɗin suna ragewa. Farko in ba manta muna biya wajen nawa? 139,133, amma ƙarshe har ya zama cewa muna ta biya kaɗan kaɗan, har ƙarshe za mu biya 80,983. Kun gani haka ne abin yake. Idan muka lisa wata na kenan, sai mu lisa mu ce wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, wata shidda, wata bakwai, wata takwas, wata tara, wata 10, wata 11, wata 12. Kun gani? To kun ga na kuɗin biyan kuɗin yake. Haka ba na tunanin yanzu akwai watan da mutum zai yi akan abin da ya shafi loan na 1 million. Gashi na yi bayani kwata hilla, kuma insha Allah zan sake tuwa in yi bayani yadda ake biya da sati sati, ko kuma yadda misali za ka iya biya sama da miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3 haka a cikin wancan tamu. Haka ku cigaba da biyan wannan channel mai albarka, sannan kuma ku share domin ƴan uwa al'umma su amfana. Kuma duk wanda ka buƙatar wannan bashin zai yi magana ta comment ko kuma ta wannan lambar 0h1 6207 3107. Nuhu Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.